أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 24 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 17 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatunmu da littafin Iziya na babban malami Aliyu Almaliki, insha Allah ta'ala za mu tashi inda malami yake cewa wa ramadun najisi wa dukhanuhu najisun. Malai ya ce tokan najasa da hayaƙin najasa shi ma najasa ne. A wannan matsala ta idan aka ƙona najasa, bayan gari ne, mun tabbatar da najasa ne, to sai aka zo a ƙona bayan gari sai ya zama toka. Wannan hayaƙin da yake tashi lokacin da ake ƙona wannan bayan garin, kai sai ka tso ka tsaya a wajen, ko ka zo wucewa, ko kuma kai ke gyaran bolar da ake yin bayan garin aka sa mata wuta, wannan hayaƙin sai kama jikin rigarka. To abin da malai yake faɗa shine yanzu wannan hayaƙin najasa ne, ba zai yi kai sallah da wannan tufafin ba tunda najasa ta taso ta taɓa jikinka. Sannan tokar da bayan garin ya gama ƙonewa, tokar da ya koma, idan yanzu ka zo sallah sai kai sallah a kanta, ko kuma ka yi alwala sai ka taka ta, to ba zai yi ka je kai sallah ba sai ka wanke kafarka. Wannan matsalar malaman malikiya, yadda shi Malam Ali al-Maliki ya faɗa a nan, shine abin da yawa daga cikin abin da malaman malikiya suka tafi a kai. To amma Hanabila sun tafi akan ci a'a, duk abin da yake najasa a lokacin da yake najasa ne shari'a take kallonsa da sunan najasa. Daga lokacin da ya canza ya bar matakin da shari'a ta kira shi da sunan najasa, ya koma wani abu daban wanda ba shi shari'an ta kira da sunan najasa ba, to yanzu wannan abin ya koma mai tsarki, ya zama ba najasa ba kenan. Na sha ba da misali a nan cewa idan yanzu kai bayan gari a waje, yau da gobe sai wannan bayan garin kana zuwa wucewa kana ganin shi, yau da gobe sai kaga wannan bayan garin ya koma curin ƙasa. To yanzu shari'a ba ta kallon bayan garin da kai sati 2 da ya wuce. Yanzu idan aka tambaye ka meye wannan a wajen nan, zahiri da ka me yake nan, zaka ce ƙasa kake kallo. Shari'a tana kallon sa a matsayin ƙasa ne. Idan zaka yi taimama, ya halatta ka dafa shi ka yi taimama ka je ka yi sallah idan ba ka da ruwa ko ba ka da lafiya. Ita shari'a tana da akali da a yanzu wannan abin da ake magana akan shi din a yanzu wani mataki yake. In yana matakin da shari'a ta kira shi da sunan najasa, to najasa ne. Idan ya canza ya zama wani abin da ba shi da shari'a ta kira da sunan najasa ba, to hukuncinsa yana kan matsayin da yanzu yake. A bayan ba ku manta ba, malam ya mana magana akan cewa idan ka ci abinci sai kai amansa, aman da kai yana da hali guda biyu. Idan yadda ka ci abincin haka ya dawo, to yanzu ba najasa ba ne. Idan amma ya canza kama, ya fara yin wani yelo yelo, wani kore kore, ya fara canzawa, ya fara ɗaukan matakin zama bayan gari, digestion ya fara faruwa a kan shi, to yanzu hukuncin sa hukuncin bayan gari, dan ya bar matsayin abinci ya ɗauki matsayin zama bayan gari.
To wannan shine abin da su Hanabila suka faɗa. Al-Imam Abu Hanifa yana ganin cewa idan muka ce duk lokacin da abu ya canza daga asalinsa, dole mu sai dai mu bassa asalinsa. Yace to ƙa'idar da shari'a ta gindaya mana na cewa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, wannan ƙa'idar an tada ta. Addinin mu ya zama addinin wahala kenan, saboda akwai abubuwan da a zamantakewarka da su sukan canza su bar matakin da suke su koma wani mataki. In aka ce to za a dinga duba matakin da, to shari'a za ta zamanto da wahala, saboda in har an buɗe wannan ƙofar ababai da yawa za su iya zamanto mana haramun. Misali, idan yanzu mutum ya ciyo haram, sai ya zo ɗauki kyautan kuɗi a cikin kuɗin haram ɗin sai ya baka. In yanzu ka duba asalin kuɗin, shi kuɗin mene? Haram. Amma kai da aka baka yanzu, in ka ce za ka koma asalin kuɗin, ka ba za ka ci kuɗin ba. Ai Allah yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa lisani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Shari'a tana cewa laifin wani baya shafan wani. Iya abin da mutum ya tsuruto wa kansa, ai ya kansa yake tsayawa, kuma iya abin da ya aikata shi zai gani. To shi shari'a take cewa saboda ni ne yanzu na je na hanyar da kuɗin ya zo ɓangare na ta ya zo hannu ta ɓangaren haram, ni a wajena ne kuɗin haram, kai in na ba ka ci halal. Baba ne ya je sato kuɗi ya ciyar da ƴaƴansa, ƴaƴan shi da ya ci halal ya ciyar da su. Ai shi dai hanyar da ya biya samo kuɗin ne, shi a wajensa kuɗin haram, amma ba wa ƴaƴansa su ƴaƴan a wajensu halali ne. Kaga kenan idan muka buɗe ƙofar cewa a dinga koma asalin abu kaza, a dinga koma asalin abu kaza, za mu zo mu sha wahala a cikin addini. Wannan shine fahimtar Imamu Abu Hanifa. A maganar Imam Malik da Malikiya shine abin da Imam Shafi ɗalibin Imam Malik ya tafi a kai, cewa kowane abu ana duba asalinsa ne. Kina idan abu ya zamanto asalinsa najasa, to shi ma wannan abin da ya haifu a bayan najasa shi ma najasa. Idan ba asalinsa halal ne, idan ya canzu yana koma matsayin abin da yake halal. To amma wannan maganar na cewa idan asalin abu najasa ne, ko fahimce ni, in ya canza mataki ma yana nan a najasa. Wannan ce maganar Imam Shafi'i. Malamai sun kalubalanci cewa to in dai har haka ne, sai mu koma mu ce to ɗaya ɓangaren me kishiyar najasa? Mai tsarki ba? To yanzu lokacin da mai tsarki ya canza ya koma mara tsarki, shi kuma sai a ce me? To ya zai yi? Kaga abincin da kake ci yanzu da shinkafa da taliya da kuma me bahir ba, ai mai tsarki ne. Amma lokacin da ya shiga cikin wasu ababai suka faru a kansa, sai ya koma me? Najasa. Kaga shari'a tana kallon yanzu abin da ya koma ne. To shi yasa suka ce in ka buɗe wannan ƙofar ya Imam Shafi, in ka buɗe ƙofar cewa a koma asal, duk abin da asalinsa najasa ne, to reshen sa ma abin da ya koma ƙarshe ma abin nan hayakin sa da tokarsa yana koma ne zuwa ga asalinsa ne. Sai mu ce idan muka dawo abu mai tsarki fa, shi ma sai mu ce matakin da ya koma a gaba yana na mai tsarki. Kaga wannan ba zai yiwu ba. A Imam Shafi'i malamai sun yi matani game da waɗannan ababai da waɗannan hujjoji da shi yake ganin cewa yana iya koma na sa. Ibn Qayyim ya yi rubutu dogo kan wannan matsalar a cikin littafin sa Ilam Muwaqqi'ir Rabbil Alamin. Daga ƙarshe sai yake cewa magana da tafi dacewa da daidai, tafi dacewa da nassosin shari'a shine a ko da shi shari'a tana kallon abu ne a matsayin da yake. Wannan kuma shine hukuncin da shari'a gaba ɗaya ta wa dukkan abubuwa. Misali, idan yanzu aka samu giya, in mutum ya sha ta yanzu za ta bugar da shi. Lokacin da aka ajiye giya sai ta tsinke, ta zama ba giya ba, sai ta koma farau-farau. Idan ka sha ba za ta bugar da kai ba. Jiya in ka sha ta za ta bugar da kai, mai matsayinta? Haram. Yau in ka sha ta tsinke ta koma farau-farau, ba za ta bugar da kai, mai sunanta? Halal. An gane sanin kuwa? Tsinkewar ta kaɗai, a da mutane sukan yi tsimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana yin tsimi, yayi kwana, in yayi kwana ɗaya, yayi kwana biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana shan abin sa. Daga lokacin da ya fara fermenting, Kini fara canzawa, ya fara ɗaukan matakin zama giya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba zai sha ba. Amma yana ɗauka ya ba wani bawansa, dan a lokacin ya fara tsamu tsamu, amma bai kai matakin da za a kira shi giya ba, dan ba zai bugar ba. An fahimce ni? Kaga kenan yanzu lokacin da ka haɗa dabino da inabi da zuma a cikin tulu guda, sunan shi juice ai. Haka ne? Amma lokacin da ya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ya fermenting, ya koma burkutu, ya sunan shi me? Burkutu. Ya koma burkutu, giya kenan ba? Ɗazu jiya shekaran jiya ka ce masa me? Juice. Yau kuma ka ce masa me? Shekaran jiya halal ba, yau kuma fa? To shari'a haka take kallon ababai. Lokacin da abu, matsayin da abu yake a wannan lokacin, shari'a wannan kallon take masa. Saurayi bai yi aure ba sai yayi zina. Ƙa'ida shine za a masa bulala 100 ne. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kenan ba su yi aure ba. A yanzu kaga matsayin su na ba su yi aure ba ne. Ayar da tana cikin gwani aka goge ta, wathayyibu wathayyibatu idza zanaya fajliduhum albatta. Idan mai aure ko wanda ya taɓa yin aure yayi zina, ko mace mai aure ko wanda ta taɓa yin aure ta yi zina, Allah ya ce a jefe su har su mutu. Wannan kaga matsayin a kafin yayi aure yayi zina, sai aka masa bulala 100. Shi wannan saurin da aka masa 100 shekara ta wuce, bana ya zo yayi aure, aka ƙara kama shi yayi zina, me za a masa? Kaga kenan ana shari'a tana kallon matsayin abu ne a lokacin da za ta yi magana akan shi. Wannan manganin malamai suka kala suka ce to ababai suna canzawa ne saboda abubuwa da ke faruwa a kansu. Da kamar yadda ka san abu ɗahir mai tsarki, wasu abubuwa na faruwa a kansa ya koma najasa, to hakan nan najasa ma abubuwa na faruwa a kanta sai ya koma mai tsarki. An fahimta? Idan ka je ka Abuja da developed countries, ruwan fitsarinsu shi ke wanka da shi ƙara shi a yi. Aka recycling ba? Za a tura shi a tace, a tace, a sa chemical, a sawa, a sawa, kai wanka da shi ɗazu, kai fitsari ɗazu, soka wai kare ɗazu, amma ya da maka, ka shi kai wanka, kai da shi ka girka abinci, da shi ka ci abinci. Lokacin da ɗazu ya shiga soka wayanka najis, yanzu kuma an gyara shi, an tace, an tace, ya dawo ya kuma meme? Ɗahir, mai tsarki. In dai ka fahimci wannan matsalar, kenan sai mu ce shari'a tana kallon abu ne lokacin da yake mai tsarki, in wasu ababai sun faru akan shi ya canza ya koma najisa, to shari'a tana kallon sa ne a halin da ya koma najisa. Idan najasa ne abu ko haramun ne abu asali, sai abubuwa suka faru a kansa, to sai ya canza kuma ya koma abin da shari'a tana kallon shi mai tsarki ne, to hukuncinsa mai tsarki ne. Malamai sukan ba da misali cewa sabulun da kake wanka da shi, akwai wasu component na kitsan aladu a cikin sabulai da diyo ake wanka da su, musamman sabulai masu tsada. Sabulun da za a ga mata sun je sun siya 3,000, a sati biyu ta wanka da shi ya ƙare. 2,000 a sati ta wanka da shi ya ƙare. Dubu kaza. Sabulan da ake amfani da su galibi manya-manyan sabulai akwai kitsan alade a ciki. Sannan ko kuma kitsan mushe, idan dabba ta mutu zama mushe, su can tura sai su farɗe ta a cire kitsanta gaba ɗaya a amfani da shi. Lokacin da yanzu na zo nake wanka da wannan sabulun, ina ganin kitsan aladen, ina ganin kitsan mushen, kaga an sa shi a mashin, an sa shi, an sa masa chemicals, an sa waye, an sa waye saboda ya danko, an sa mishi kaza, an sa mishi kaza, ya canza daga abin da da shari'a ta hana amfani da shi, yanzu ya koma wani abu da ba ka kallon shi kitsan. To ya halatta yanzu kenan kai wanka da shi, za ka kalle shi a matsayin da yake sabulu ne, ba a matsayin sa da yake kitsan alade ba. In ka duba gelatin, wani gelatin ana sai da shi a kwali haka, superstore, ingredient ne da ake cin abinci da shi, ana girki da shi, bai da kanshi ma, bai da wani taste, kawai dai yana dan coloring abinci, yadda ka san aikin da kaman kori suke yi. To shi wannan abin asalinsa malamai suka ce ana samo shi ne daga a ƙashin dabbobi da kuma Fatin dabbobi da kuma gashin dabbobi. Wannan dabbobin galibin su idan za a yi wannan abun wasu ma mushe ne. Idan dabba ta mutu sai a fasa ta, wata dabban ma ba a ci ma, kamar jaki ba a ma ci, kamar waye ba a ma ci. To za ga mushe ne ya mutu sai a farka shi, sai a cire kitsansa, wani a cire ƙashinsa, ɓargonsa, wani a cire fatar, wani a cire gashin. To wannan ake zuwa a sarrafa, sai kuma wannan abin da ake yin sinadarin abinci da shi. To malamai suka ce to shi wannan abin, Sheikh Muhammad Taqiyuddin Al-Uthmani yana ganin cewa idan yanzu aka zo a yi girkin da shi, kana kallon wannan ƙashi-ƙashin mushan? Kana kallon fata-fatan mushan? Ba ka kallo? Eh, me kake kallo? Kayan girki mai sa girki ya kala da ɗan ƙanshi ƙanshin sa kaɗan da ɗan waye-waye. Ya ce to matakin da kake kallon sa yanzu shi shari'a take kalla, ba wancan matakin da ka sani a da ba. Saboda an sa shi a kimiyya, kimiyya ta yake a kan shi, an sa shi a machines, an sa masa chemicals, an sa kaza, ya canza, ya bar wancan matakin ya da wannan matakin. To matakin da yake zaka kalla, in dai matakin da yake ya bar wancan abin da shari'a ta sani, yanzu shari'a tana kallon sa a wannan matsayin ne. Yanzu misali, idan ka ointment, mayuka da ointment, an gane ointment da ake shishafa a jiki da creams, galibinsu ana yin su ne da kitse na alade. Gashi dai duk ana shafa a jiki. Kai ma yanzu ya sani, ban san ma guda nawa ka shafa ba. Wani ya shafa ɗaya, wani ya shafa biyu. Duk da wai wasu da kitsen alade ake yi. Wani ma kana karanta ingredient za ga suna faɗa kaza kaza, pig waye, pig wani abu haka, za ga suna faɗa. Amma shari'a ta baka dama ka shafa. Dalili, canza wanda ya daga kitsan alade yanzu ya koma maka man shafawa. Ai kai ka san ba kitsen alade kake shafa, me kake shafa? Kace wani me kake shafa, me kake shafa? Zaka ce me kake shafa? Mai. Kai kana kallon sa matsayin me? Ai babu kitsan aladen ba, amma dai na ci a baka kallon sa ba. To shari'a yadda kake kallon sa a wannan matakin haka take kallon sa. Bari ba mu wani typical misali da wasu mu a nan ma wala Allah iyayensu ko ƴan uwansu ya faru da su. Wa ya san insulin a nan? Insulin injection ana ma masu ciwon me? Siga ba? Wannan insulin da kake kallo, content ɗinta sama da rabinta content ɗinta daga alade ake samo shi. Eh, yana taimakawa sigan jiki wajen regulating siga, ya saukar da siga kar ya hau. Wannan abin galibi sama da kusan kaso 60 ɗinsa daga jikin alade ake samo wannan. Idan shi alade na da insulin sosai a jikinsa, to daga nan ake samowa. Kai kuma da kake da matsalar sa baya ma aiki, sai ka dinga sawa don ya taimakawa a maɗaciyarka don yin aiki. Amince ni kuwa? To kaga yanzu wannan abin gashi na abu na alade kake saka a jikinka, ai haramun ne, najasa ne. Amma yanzu ai kai ba kana kallon abin da aka ciro daga jikin aladen ba shi kake kallo ba. Ai an sa a chemical, an sa chemicals, an sa a machines, an yi waye waye, ya koma wani abu haka, ana sa shi a kankara. Kuna fahimta ko? Wannan abin da yanzu kake kallo, to shari'a take kallo. Shi yasa malamai suka ce halali ne musulmi masa allurar insulin, saboda yanzu wani abu ne da ya bar matsayin kitsan alade ya dawo wani abu da yanzu ba aladen ai ba kitsan aladen ake kallo ba. Shi ake ce change of state a musulunci. An fahimta? Allah ya sa mun gane. Malam sai ya ce faslun, ga wani fasali fi izalatin najasa da zai karantar da mu kawar da najasa. Tajibu izalatun najasati an thawbil musalli. Malam ce wajibi ne kawar da najasa daga tufafin dukkan mutumin da ya nufaci yin sallah. Da yawa daga cikin malamai da suka sharhin Iziya, kamar irin wannan da ke hannunku, kamar su sharhin Zurqani, yake cewa nan an thawbil musalli kin allazi yuridu salah. Kawar ya zama wajibi kawar da najasa daga tufafin mutumin da ya nufaci yin sallah. Dan idan zaka nufaci yin sallah ne ake so ka tsarkake tufafin ga Allah cewa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafin kinan gabanin kai sallah. Ta yaya ka san tufafin ka bai da tsarki zaka shiga sallah da shi a haka? Kai ma ka san ba za ka fara ba ai. Ana so ka tsaftace kamun ka shiga sallar. To da haka wajibi ne, dole ne idan mutum ya nufaci yin sallah ya tsaftace tufafinsa wa badanihi, sannan ya tsaftace kuma gangan jikinsa.
Kan fatarka, faracinanka, gashinka, duk abin da yake a sunan gangan jikinka, to wajibi sai ka tsaftace shi. Zurqani a cikin sharhin da yawa Izziya sai yake cewa to a nan muna da wani abu da ya kamata mu duba. Galibi aka ce mana badan, gangan jiki, tunaninmu ya fi zuwa ne kan abin da muke kallo a waje. Amma akwai fa abin da shari'a tana masa kallon waje ne, mu kuma muna masa kallon ciki ne. Ba fahimce ni ba? Shari'a tana yanzu misali bakinmu, mu muna masa kallon ciki ne, hanci muna masa kallon ciki ne, ido muna masa kallon ciki ne, cikin ido, kunne muna masa kallon ciki ne. Shi yasa idan ka ɗiga maganin kunne zaka ji shi a ina? Kaga mu muna mai kallon ciki ne, ita kuma shari'a tana masa kallon waje ne. Bari mu ba mu misali. Idan yanzu kana azumi sai kai aman kaji ko kai magwas, sai wannan ruwan mai yajin nan sai taso maka. Lokacin da yake daga cikin cikinka har ya taho har ya zo maƙogwaronka, kamin ya hau kan harshenka sai ya koma, azumin ka yana nan. An fahimce ni? Daga lokacin da ya hau kan harshenka sai ka sake haɗewa, to azumin ka ya karye. Idan kana alwala kana kurkure baki ko kurkurewa, azumin ka na nan ko baya nan? Amma daga lokacin da ya wuce kan harshenka ya je ya taɓa maƙogwaronka ya sauka, azumin ka yana nan ko ya karye? Kai ma azumin ka da kake alwala lokacin da kake azumi, kaga wannan na nuna maka kenan hukuncin daga kan harshe zuwa waje hukuncin su daban, kenan hukuncin su ɗaya, daga maƙogwaro kuma zuwa ƙasa hukuncin su hukuncin ciki ne. Shi yasa wannan yasa malamai suka ce, Zurƙani ke cewa idan yanzu za ka yi sallah, gangan jikinka da ake cewa gangan jiki ya shafi bakinka. Idan yanzu akwai najasa a bakinka, kai sallah haka, sallar ka bata yi ba dan gangan jikinka da najasa. Akwai najasa a kunnenka, sai kai sallah da wannan najasa a kunnenka, ko da a ciki ne, hukunci shi hukuncin waje. Sai idan kake alwala ma kake yin haka, hukuncin waje ne ai. Shi a alwala ai ba inda aka ce ka wanke ciki ai, babu. Ba ce ka wanke maƙogwaro ba, an ce ka shafi kai, kunnenka, hancinka, bakinka, duk abin da aka ce kai a kai alwala hukuncin waje ake so ka wanke. Da haka kenan wayannan ababen duk sunan su waje. Da haka idan akwai najisa a idonka, cikin idonka, baka da sallah. Najisa ba kan harshenka, baka da sallah. Magana najisa a hancinka, baka da sallah. Da hukuncin waje ne. To malai cewa makanihi, da kuma inda gurbin inda zaka yi sallah. Sallayarka ne, darjumarka ne, taburmarka ne, kaba taburmar kaba ne, ƙasarka ne, inda zaka yi sallan nan dole zanto mai tsarki. Muna yin wani kuskure a nan, musamman ranar Juma'a. Akwai wani bayani da ke yawo wadda ba yi da wani asali. Wai sai ka jana cewa a ranar Juma'a duk inda kana kallon najasa ma idanta kana kallon ta ƙuru da ƙuru, inda ranar Juma'a ne to ko ka yi sallah akan wannan najasar Juma'ar ka ta yi, amma Juma'a ce kaɗai ke da wannan fifikon banda sauran salloli. A ina ka samu wannan? Sai ka samu mutum ya zo kan kwatami, baƙar ƙasar kwatamin nan fa, wani za ka samu ya sa goshin sanyi taso ma sai ya wanke dan zai dinga jin warin kwatami. Sai ce a rai ranar Juma'a ne, ko an ce ko a kwatami kai sallah ma sallar ta yi tunda ranar Juma'a ne. Babu gurbin da za ka yi sallah dole zanto mai tsarki. Inda a ce da za ka yi sallah ba sai ya zama mai tsarki ba, lokacin da balaraban ƙauye zo ya tsugunna a kusurwan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsula fitsari, Annabi da ba zai sa a ɗebo ruwa a zuba a wurin ba. Inda sallar ka da tufafi mai najasa ba dole ba ne, lokacin da ake kawo yara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su masa fitsari akan cinyarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ya sa an kawo ruwa ya wanke ba idan yarinya karama ce, ba sai ya yafi ruwa ba idan yaro namiji ne. Kaga wannan yake nawa kenan, ba zai yi kai sallah da wannan tufafin ba sai ka tsaftace gangan jikinka, ba zai yi kai sallah da shi ba sai ka tsaftace wurin ma da za ka yi sallah sai ka saboda hadisin Bul Arabi. Malaki cewa ma wa huwa ma tamasu a'dha'uhu, gurbin da ake cewa in za ka yi sallah sai ka tsaftace shine dukkan gurbin da gaban jikinka za su iya tabawa. Idan muka faɗa haka, In dai gaban jikinka ne za su iya taɓawa shi sallah da najasa a wurin, matuƙar za ka iya yin sallar ka gama, gangan jikinka gaba ɗaya babu inda zai taɓa najasar, sallar ka ta yi. Misali, wannan ba Allah ga sha tsaya zai nafila, ko kuma ga Hassan ya tsaya zai nafila, akwai inda kafar shi take, haka ne? In ya yi rukun kirjinka da hannayenka, najasan na tsakiyanka, sallar ka ta yi. Baffa, akwai damuwa? Abin da shari'a ta hana shine ya zamanto gaban jikinka su taɓa gurbin da akwai najasa din. Amma in dai zaka yi sallar a wajen da akwai najasa, ka dinga kauce kauce har ka gama sallar, gabanka ba za su taɓa ba, sallar ka ta yi. Dama gabar ka ta taɓa ne dan ba a so kana sallah najasa ta taɓa jikinka. Shi yasa idan aka ci yaro ya fitsari a sallaya, ina ne? Sai aka ce ma can ka matsa gefe ka yi sallah. Kuskuren da muke da shi musamman mata, cewa idan an yi fitsari a sallaya ba za ta taɓa yin sallah har da duma sai an wanke duka. A gurbin fitsarin ne kawai mai matsala, gurbin da ba fitsari ai sallah ya halatta in dai gaban ba za su taɓa ba. Malaki cewa sannan malamai suka ce wannan gabe da taɓa gurbin da gaba ga su taɓa yana da matsala guda biyar a ƙarƙashin shi. Matsala ta fari, sai mu ce wannan kes ɗin yana kan kes ɗin mutumin da ma fa zai yi sallah ne da take da sujada cikakkiya, ruku'u cikakke. Duk mutumin da sallarsa ima'i zai yi, gaban shi in daga inda yake zaune, duk abin da ya gabansa, hagunsa da damansa da bayansa duk najasa ne. In dai inda yake zaune babu najasa, in dai ima'i zai yi babu matsala, ba abin da ya haɗa wannan najasa da sallarsa. Zan yi ruku'u haka zan yi, subhana rabbil azim bihamdi, sami Allah, zan yi sujada, Allahu akbar. Ina ruwa na da najasa da ke kan littafin nan? Na da ita babu. Kinan duk wanda ima'i zai yi bata ma shafe shi ba shi ma. Kamar yadda muka ce wanda zai sujada in dai bar shafe da zai taɓa ba, bar shafe shi wato hakan nan mai ima'i ma. Abu na biyu, ba a cewa waje in na taɓa ina sallah da najasa sallar ta ɓaci, sai idan na tabbatar da najasar da take wajen, ko zato na mafi rinjaye ya gaya min cewa wajen nan akwai najasa. Bari baka misali. Idan aka yi fitsari akan sallaya, ai tana yin zarni. Idan sallaya dattinta ya kai datti, ita ma tana yin zarni. Kun yarda? Yanzu kaga ka zo ɗakin saurayi wanda ba yi da yaro, shi kaɗai ne ma dama ma a gidan, daga shi sai shi, wahdahu la sharika lahu, ba yi da abokin tarayya, shi kaɗai ne a gidansa, ba shi kaɗai yake rayuwarsa, full gauro ne shi na gaske. To sai ka zo gidan shi sai baka sallah, za ka yi sallah, sai ka ji irin wannan hamamin. Yanzu za ka yi tsammanin an yi fitsari akan sallah ko me tunanin ka zai gaya maka, fitsari ko ba fitsari ba? Ba fitsari ba ai. Amma sai ka zo gidan wata mata ta kawo maka sallaya, tana da yara, ta shimfiɗa ma, kana sa goshinka wannan sai ka ji wani abu ya bugo ka zarni, me zaka ce a wajen? An gane? To shi yasa malamai suke cewa idan kana da zato mai rinjaye cewa wannan abin najasa ne, to najasa ne, ko kuma ka tabbatar to najasa ne. Amma idan zatonka bai rinjayar ba, kai sallaka da shi babu komai. Sannan abu na uku, idan yanzu na tabbatar da wannan tufafin zan yi sallah, yana gefe na a shimfiɗe, an gaya min cewa shi wannan tufafin ai yaro ne fitsari a kai, kaga nan leman da kake kallo ma ai fitsari ne, ban sa ruwa ba. Maman yaron ta tafi ɗebo ruwa ba ta sa ba, kai kuma kana sallah a gefe, da kai zaman tahiya ko ka fara sallah yaron ya fitsarin ma, da kai zo zaman tahiya sai rigar ka binjima ce sai ta sauka akan wannan fitsarin. Amince ni? Muƙaddara a farangiya ce, baka da riga ya ciki, baka da vest, baka da komai, a farangiya irin wannan kawai sai rigar ta sauka akan fitsarin yaron. In dai babu yanda zai yi In ya cire rigar tawa ba tare na yi tsaraici ba, yanzu kaga gabbaina ko da ba gabata ta jikina ba, tufafina yanzu taɓa fitsarin ya zama mara tsarki ko, to wajibi kuma in tsaftace tufafina yanzu a take sallar ta tsaya. Amma taɓawan in zai yiwu yanzu in iya ɓalla botulin, ina da vest a jikina, in ɓalla in ɓalla in cire in ajiye, to yace wai sallah ta haka babu komai. Matsala ta biyar, idan kana sallah yaro yayi fitsari, yara sun saba an sun ga babansu yayi ruku'u ko sujada sai su ce bambu, kawai sai ka ji an dane bayanka. Al-Hasan ibn Ali, Hussein ibn Ali suna manzo Allah haka. Akwai ran da Hassan ibn Ali ya hau bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sai da suka gaji. Aka ce ya manzo Allah kai wata doguwar sujada mutum gani kai. Manzo Allah ya ce wannan yaron ne ya hau bayana yana wasa, to ni kuma sai nake kyamar in saukar da shi a bayan na bai gama wasansa ba, shine na bar shi ya gama wasan nashi gaba ɗaya, ya gama ya sauka sai na dago daga sujjadar. Sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? A idan kai ne tun yaushe zaka fi goshi kamar ajiya ɗaya ɗaya mana, a ba tun yaushe zaka fi goshi kafin ka haife shi nawa ka haifa? Eh mana, kisa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Maza Allah ya taka tausayi ne. To da haka idan har yaro yayi fitsari sai ya hau bayanka da fitsarin nan a take, fitsarin da ya goga maka yana so daga rigarka har ya taba jikinka, sallah ta tsaya. Da wannan malamai suka ce idan mace tana goye da yaro ko da pampers a jikin yaron sai ta ji alaman ya karan, ai mata suke goyon yaro da pampers, in yaron da fitsari tana jin vibration din fitsarin ai, to wannan vibration din fitsarin ko yaron yayi kashi da pampers kawai ta ji wari ya bige ta, ana jin wari da pampers ai ko, jin wannan warin ya tsaye da sallar, saboda yanzu ya zama ta zama mara tsarki. An fahimce ni kuwa? Yawwa. Malam sai yake cewa idza kana zakiran, in ya zamanto mutum na faɗake, kinan ya san da najasar, laha yana sayar da ita najasar, qadirin ala izalatiha, yana da kuma ikon ya kawar da ita. To idan muka ce kana faɗake da ita kenan ka san da ita. Idan baka san da ita ba kai ibada, banga ibada, malamai suka ce matsalar biyu ce a nan. In najasar da ban san da ita ba najasa ce a jikina na manta da ita, ibadar ba ta yi ba. In najasar akan jikina ne na manta da ita na yi sallah, ibadar ta yi. Bambancin najasa a jikina shine na yi fitsari ban yi tsarki ba, nan ɗanye. Idan amma ya riga ya bushe, wandonka ya goge, wandonkan ya bushe, kawai sai ka auno kai tun ƙarfe 10 na sarana fa yanzu isha, a ina tabbatar da wandona ya goge, wandon ma ya bushe, war haka babu zarin, a sallah ta yi a nan babu komai. Rana da iska suna tsaftarwa. To amma najisa tana jikinka, kai bayan gari baka yi tsarkin hoge ba, baka yi tsarkin ruwa ba, rigan nan tawa ashe da fitsari, rigan nan tawa ashe da bayan gari. Akwai idan kana sallah ka tuna, ita kuma tana da matsala, za mu zo mu ji ta ita ma, akwai cases. Idan har ina sallah, in na gama sallah sai na tuna, a ashe rigar nan fa da najasa, kaga na manta, sallah ta riga ta yi. Mun gane? Idan amma ina da janaba ban sunan shi najasa akan jikina ba, sunan shi najasa ne a jikina. Dole dole sai na bar ibadar, sai na yi wanka idan na wanka ne, sai na alwala idan na alwala ne. An fahimce ni? To yasa malaki cewa zakiran kana faɗake da ita, qadiran ala izalatiha, kana da ikon ka kawar. Da wannan sai malamai suka ce idan ba ka da ikon kawarwa, akwai matsalolin da za mu ji ita ma akan ta. Bil ma'il mutlaq, malaki cewa kana da ikon kawar da ita da ruwa sakakke. Mun faɗi ruwa sakakke a baya, muka ce shine ruwan da lam yataghayyar ta'amuhu aw ra'ihatuhu aw launuhu, shine ruwan da bai canza ɗanɗanonsa ba, bai canza kalarsa ba, bai canza warinsa ko ƙanshinsa ba. To idan har zaka kawar da najasar da ke jikinka ko kan jikinka, dole ka yi amfani da ruwa lafiyayye wajen tsarkake jikinka da kuma tufafinka. Falau azalaha bi ghairihi, in yanzu a ce ka nemo ruwan da Ba sakakken ruwa ba kenan, ruwan da kalan shi ya canza, ɗanɗanon ya canza, warin ya canza. Sai ka zo ka tsaftace jikinka ko gurbin a najasar da ke kan tufafinka da shi, wa salla, kai sallah, lam tasihha salatu, malai sallar ba ta yi ba. Amma a maganar ruwa mun yi maganar cewa akwai ruwan da yake canza ɗanɗano da kala da wari kuma ibada da shi. Muka ce shine ruwan da bai fita a asalin sunan ruwa ba. Lokacin da ya fita a sunan ruwa ya koma sunan wani abu daban, yanzu ba zai yiwu ba. Amma in dai har yanzu yana ansa sunan ruwa, amma ya canza kala, ya canza ɗanɗano, ya canza wari, amma dai na ansa sunan ruwa, ya halatta a yi wanka da shi, ya halatta a tsaftace a najisa da shi. Misali, duk masu mota sukan yi yawo da emtin galan. Idan suka buƙaci fetur, sai su shiga gidan mai da wannan fetur a zuba musu fetur. Idan babu fetur ɗin kuma suka buƙaci ruwa, mai ina suke zuba ruwan? Idan aka zo yanzu wannan galan ɗin, ruwan da za a yi amfani da shi za ka je na warin me? Fetur. Ai yanzu ba za ka ce fetur ba, dai ka ce me? Ruwa, amma yana warin fetur. Muka ce halatta ibada da shi, mun wannan kes mu tattauna a baya. To shi malam kuma a nan sai ya ce idan baka samu ruwa mutlak ba, to sai ka ɗauko waccan ƙadiyar tamu ta baya, matuƙar ruwa ya canza ɗaya daga cikin sifofin nan, amma yana amsa sunan ruwa, to ya halatta a tsaftace najisa da shi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa najasa akan jikinka kamun ka yi ibada dole ka kawar da ita. Wannan ya faru a ishin mata da suke jinin al'ada. Allah ya ce yas'alunaka anil mahid. Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata sahabbai da maza sahabbai suna tambayan ka game da hukuncin gurbin al'ada ko jinin al'ada. Qul, sai Allah ya ce ce ne musu ya Muhammad, huwa azan, ai kazanta ne, datti ne. Fa'tazilun nisa fil mahid, ku kaurace wa mata a gurbin al'adan nan. Allah yake cewa wala taqrabuhunna, kada ku kusanci matan. Allah ya ma kinaya ne, kada ka tara da su hatta ya tsuhurna. Allah ya ce har sai sun yi tsarkinin jinin ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan suka yi wanka bayan daukewan jinin, fa'atuhunna, Allah ya ce to ku zo ku tara da su min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku kenan, ta wajen da al'adar jinin ke fita, ba ta baya inda al'adun da bayan gari ke fita ba. Inna Allah yuhibbu tawwabina, hakika lalle Allah madaukin sarki na son bayi masu yawan tuba su koma zuwa ga Allah, wa yuhibbul mutatahhirin, Allah kuma yana son bayinsa masu yawan tsafta da tsaftacewa. To yanzu kaga wannan sai tabbatar da mace ba za ta fara yin ibada ba sai ta yi wankan al'ada. Haka kai ma sai ka yi wankan janaba. Haka mace haihuwa ta yi wankan ɗaukewar jinin haihuwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wasu ruksa, sassauci a cikin addinin musulunci. Shari'a ta zo man da shi. In aka rufe ƙofar komai da komai aka ce fa malam kafin ka ibada sai ya zanto kominka babu najasa 100%, akwai shan wahala sosai. Saboda akwai lokacin da ba za ka samu daman ka tsaftace najasar 100% ba. Kana tafiya a daji, babu ruwa, bayan gari ya kama ka, sai ka tsugunna ka biya buƙatarka, ka ɗauki dutse. In aka ce sai an ga wajen babu bayan gari ko da gwargwadon ƙwayar zarra, ka wani tsaftace wajen ka kab da dutse, ka gaya min da ya za a tsaftace wajen. In ka tsaftace wajen ko to ba ka yi tsayawa ba. Don wallahi ka je asibiti, akwai buƙatar sai sojiri a wajen. Dan kaga sai ka sa dutsen nan ka gurza ka gurza har sai ka ɗaye fata wajen duka. To shari'a sai ta kasa sauci, sai aka ce a'a, ka sa dutsen ka goge na ɗaya, dutse na biyu ka sa ka goge, idan na uku ka goga ya fito babu komai, to shikenan shari'a ta baka dama ka je ka ibada. Kai ai ba sai an gaya maka ba, kai ka sa akwai guntu-guntun wannan abun a wannan wajen ko? To shari'a ta baka wannan rangwamen. Irin wayannan rangwame yasa shari'a ta ba da daman akwai lokacin da za a yi sallah da rajistar in kaɗan ce. Kamar misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza wadi'a ahadukum bina alaihi al'adha, idan ɗayan ku ya ta mazala ya to ƙasa za ta tsaftace masa wannan. Ka ɗaga ƙasan takalminka, in za ka sallar takalmin kawai sai ka ga ashe katako bayan gari, Kawai sai kai fif a ƙasa, ka goga a ƙasa. Ko da ka ɗaga kana ganin bayan gari a jikin takalminka, in dai ba irin masallaci, irin masallaci mai yashi ne, ka shiga kai sallah taƙi ɗaya ya dinga jan ƙasa. Ta ce ai ya manzo Allah, muna wucewa ta inda akwai najasa, akwai ƙazanta. Manzo Allah ya ce tahiruhuma ba'dahu. In kin wuce kin gogo fitsari da bayan garin gaba ɗaya, in kin je wajen da ƙasa ce mai tsafta, kawai kina wucewa kawai shikenan za ta tsaftace shi. Ko da mace na ganin gurbin fitsarin danshin bayan garin, tana gani a jikin hijabinta, inda ta tabbatar ta wuce a wajen da babu najasar, wannan ƙasar ta shafi wajen, to ya tsarkake wannan wadda take kallo din, sallar najasar ta yi. Malamai suka ce ai ba za ta kwaso da yawa ba kwai kaɗan ne ba, shari'a ta ba da dama. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abi Sa'id al-Khudri, yake Annabi sallallahu yana mana sallah kawai da takalman sa a kafarsa, kuma dukkan ma da takalman mu a kafan mu. Kawai sai maga manzo Allah ya cire takalman shi ya ajiye a gefen hagunsa. Kowa cikin sahabbai da takalman shi kafafuwansa, kawai sai ga ya cire takalman sa ya ajiye a gefe. Da aka yi sallah, manzo Allah ya jo sai ga kowa da takalminsa a gefe an cire a kafafuwa. Manzo Allah ya ce me ya faru, kowa na ga ya cire takalman sa? So ce ya manzo Allah, muka ka cire takalman ka ne sai mu muka cire takalman mu. Annabi ce a'a, ni ai ina cikin sallah, malaika Jibril ya zo ya sanar da ni cewa a ƙarƙashin takalma na akwai najasa, shi yasa na cire. Da haka daga yau idan ɗayan ku zai sallah ya duba ƙasan takalmansa, in ya ga najasa to ya goga a ƙasa ya yi sallah a cikin takalmansa. Idan ya ɗaga ya ga babu najasa kuma ya shige sallah da takalmansa. Wanda yake baka wani darasi, darasin shine lokacin da kake sallah sai ka tuno da cewa ba a jikinka ba, a kan jikinka kana da wani abu da ke ɗauke da najasa, matuƙar za ka iya cire shi ka rabu da shi ba tare da ka yi tsaraici ba, ya halatta ka cire shi duk kana cikin sallar ka, ajiye shi ka cigaba da sallar ka. Vest ɗinka ne ka tuna, sai ka cire hannunta, ka cire hannunta, ka cire. Kana da vest, rigar ka ce, kawai sai ka balla botulan ka cire links ɗinka, kawai sai ka cire rigar ka cigaba da sallar ka. Wandon ka ne, doguwar jallabiya ce ko doguwar riga ce ba mai shara-shara ba, ba za a ga tsaraicinka ba, ko kana da gajeren wandon ka ba za a ga tsaraicinka ba, sai ka cire wandon naka ajiye a gefe, duk sallar ka fa ta yi. An gane? Malam sai ya ce wa idza saqata alal musalli wa huwa fi salati najasatun. Malam yake cewa idan har najasa ta faɗo a jikin mai sallah a lokacin kuma yana cikin sallah, batalat salatu, malam sallar shi ta ɓaci. Ina cikin sallah, kaga can muka ce a jikin tufafinka ne za ka yi rabuwa da shi idan har ba za ka yi tsaraici ba. In dole in kafin ka shi sai ka yi tsaraici, yanzu ibada ɗin ta laga ta lalace. Idan kaga tsaraici wani abu da ke ɓaci shi ma ibada. Amma Manshawi yake cewa idan kana sallah sai wani abu ya zai faru da kai, tsaraicin ka ya bayyana wadda ba da sakacinka ba, kuma na ɗan wani lokaci ya ce zaka ci da ibada. Misali yanzu kana sallah kawai sai aka yi guguwa, guguwa na tana zuwa kawai sai ta ɗaga, dama riga ka sha shirt irin wannan shirt ɗin na gayu, kawai guguwa ta ɗaga rigarka sai cibiyarka ta bayyana, al'aura ta bayyana kuma ta bayyana ba, amma iska tana ɗagawa kawai sai ka bige ka biyar. A nan yanzu wannan bayyana auren naka babu sakacinka, iska ne ta jawo, bai ba sallah ba, ka ci gaba da sallah saboda rabbana la tu'akhidhna in nasina. To kai ma aka ce idan kai kuskure ma Allah ya fi maka, ballantana kuskure da ma ba naka ba ne, sai iska ce ta daga maka riga. To shine a nan malai yake cewa idan har sallah ka tara da ce in dai har nisa ta faɗo maka. Wa kada idza zakara huwa fi salati, haka ne idan mutum ya tuna yana cikin sallah, annabi thawbihi aw badanihi, ya tuna cewa a jikin tufafinsa ko gangan jikinsa, aw makanihi ko inda yake sallan najasatan akwai. Sai malamai suka ce malam yayi ta tana da faɗi sosai, amma tana da wasu qawaid akan ta su ma guda biyar. Ku fahimce ni kuwa? Malam ya buɗe ta ya ce kawai inda ina sallah najisa ta faɗo min sallah ta lalace. Malamai suka ce a'a, malam ya ɗauki abin yayi faɗi sosai, akwai ababen da suke faruwa sallah bata ɓaci ba. Idan najasa ya bisa ta faɗo min, najasa mai bushashiya, ina sallah kawai sai dama ina sallah a ƙasan wani ɗakin ne, ana yara suna su bayan gari, kawai sai wani yaro je hon busasshen bayan gari, kawai sai faɗa a nan ɗina, yana faɗuwa sai ya dira ƙasa, sai na kai ghayril maghdubi alaihim waladdallin, kashi ne fa. Kun gane? Shi mala ya ce in dirisa ta faɗo maka sallah ta ɓaci ko? To yanzu ka Sallarka tana nan. Kun gane? Tunda bai zauna ba, zaman shi ne zai mai da tufafin kamar tsarkin aiko, to yana da kayan sauƙi na tufafin ka yanzu me sunan shi? To sallarka tana nan. Ɗaya. Abu na biyu suka ce idan najasa mai ruwa ruwa ta sauko, me sunan shaddan nan wadda waterproof ko? Waterproof ba? Kawai ashe kai inda kake tsaye baka sani ba, ashe wani yaro yana son zai fitsari a tsaye. Kawai sai yaron ya tsaya, ko kuma ɗanka ka sa waterproof kawai yaron ka mai shekara 2 yana tafiye tete tete, kawai sai tsaya tsula ma fitsari. A waterproof yana taɓa ka fitsarin, yana taɓa ka yana sauka, yana taɓa ka yana sauka, babu inda fitsarin ya tsaya, ka ci gaba da sallah, sallar na nan. Ashe waterproof tana da rana. Mun ji na biyu? Matsala ta uku. Malamai suka ce idan yanzu najasa ta faɗo min, fitsari yaro na ya min, sai na auna na ga idan yanzu fa na ce to kai yayar nan fa fitsari ya jiƙa mu riga, amma ni ma ashe lokacin da nake sallan ma bai wuce gwargwadon raka'a ɗaya ba, dama lokacin sallan ya fita. Ko kuma idan na auna na ga kai yanzu fa na fita sallan nan, kafin na je na wanke fitsarin nan na zo na fara sallah, ai lokacin sallah zai fita. Saboda ƙarancin lokaci ba zan iya in tsaftace in zo in ƙara sallah ba, lokacin sallah zai fita. Na yi sallah da najasa a cikin lokacinta ya fi a wajen Allah da na yi sallah da tsarki a wajen lokacinta. Wai zo na sallah sai ci gaba kawai a hakanta. Kenan sallah bata ɓaci ba saboda ƙarancin lokaci. Abu na gaba, najasar malamai suka ce ta wuce matakin da shari'a bata ba da dama a yi afuwa a kanta ba. Akwai najasar da shari'a ta ba da daman afuwa a kanta. Ka gane? Najasa yar kankanuwa da taharruz minha, kubutuwa daga gare ta, kai akwai azabtar da bayi. Kamar muka auna muka ce ai najasar da ke jikin duburarka lokacin da kai tsarkin hoge, ai ka sa akwai ba, amma yar kankanuwa ce ba, irin wannan yar kankanuwa ce ta taba ka, negligible ce, negligible. Malamai suka ce in dai gwargwadon wadda ake afuwa a kanta ne, to kai sallah ita babu komai. An gane? Sannan na ƙarshe suka ce akwai mutumin da yanzu yana ma da cikakken lokaci, ƙarfe 12:40 ya fara sallan azahar, kawai sai aka masa fitsari. To amma matsalar shi ne ba da ruwan wankewa ɗaya, ba shi da rigar canzawa biyu, in ma ya fita a sallar to me zai da me zai wanke da jasar? Babu ba. In kuma aka ce canza riga, to wace riga zai canza? Babu. In ya ce sai ya wanke wannan, ya ji ya nemi ruwa ya nema ya wanke, lokacin sallah har zai zo ya fita, suka ce to kawai in yi automatically yana haka na faruwa, sai ya tuna sallah cewa ta yi ban ma da ruwan wankewa, ba mu ma da riga canzawa, to ka da sallar haka ita ma sallar bata bace. To malamai suka ce wannan cases ne guda biyar exceptional a cikin abin da shi malam ya faɗa. Na ƙarshe malam sai ya ce wa idza kana al-makanu najisan, dan daga wannan muka fasalin ba, malam sai ya zanto gurbin ka akwai najasa, wa ja'ala alaihi satiran, sai ɗauko wani mayafi ya rillibe wajen najasar, ɗahiran, amma mayafin mai tsarki ne, kathifan mai kauri, bi musallata da ɗigo uku akai, ai sakhinan, malai yana da kauri. Nan ne inda zai sallah sallayata, yaro ya fitsari dan ya shakaf, amma sai ɗauko wata darduma na shimfiɗa akan wannan sallaya da yaro ya fitsarin, har na gama sallan fitsarin bai ratso ba, sallata ta yi. Jazar salatu alaihi mutlaqan, malai ya halatta ya sallah akan wannan tufafi mai kauri da ke saman najasa matuƙar ba ta ratso ba. A'ani lil maridi was sahihi, malai ce fa wannan kes ina magana fa akan ko mara lafiya ko mai lafiya, duk matsayin su ɗaya. Alama rajahu Ibnu Yunus, abin da babban malamin Maliki Ibnu Yunus rinjayar. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.